ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Laraba 30 ga watan Al-Muharram, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 9 shekara ta 2021. Muna cikin darasinmu na wannan littafi mai albarka, littafin Mahabbatun Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baina al-ittiba wal ibtida, na babban malami a Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafizahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na 10 a cikin darussan wannan littafi mai albarka, wanda a darasan da suka gabata mun kawo gaba ta ƙarshe a cikin wannan littafi, inda malam yake yi mana magana akan wuce gona da iri da da'awar son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma abubuwan da wannan abin yake haifarwa a cikin al'umma, da irin tasirin da yake haifarwa a cikin al'umma. Mun kawo gaba ta kusa da ta ƙarshe wadda malam ya yi mata unwani da cewa albida allati zaharat bi da'wa mahabbatir rasul, bid'o'in da suka bayyana ta hanyar da'awar san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mana abubuwan da mutane suka ƙirƙira da sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke aikata su a cikin addini, waɗanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da su ba, ba shi ya aikata ba, kuma ba shi ya ce a aikata ba. Laqad kana min akbari athari al-ghuluwi fi ar-rasuli zuhurul bid'a. Yana daga cikin mafi girman tasirin da wuce gona da iri yayi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine bayyanar bid'o'i a cikin mutane. Yana daga cikin tasirin wuce gona da iri akan manzon Allah shine bayyanar bid'o'i a cikin mutane da da'awar san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fil aqaid, an samu bid'o'i a cikin aqida, wal ibadat, da kuma waɗansu bid'o'in a cikin ibadoji da ake yi, wallati azharaha al mubtadi'a, wanda 'yan bid'a suka bayyanar da waɗannan bid'o'in bida'awa hubbihim lirrasul, ta hanyar da'awar cewa suna son manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi yasa suka ƙirƙiri waɗannan bid'o'in a cikin aƙidu da waɗannan bid'o'in a cikin ibada. Faja'alul mahabbata mubarraran wa mubarriran lahum fi sani'ihim, sai suka sanya san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama shine dalilin su ko abin da zai zama musu kariya akan waɗannan bid'o'in da suke ƙirƙirowa. Idan suka ƙirƙiri bid'a aka ce wannan abin ba addini ba ne, sai su ce ai suna yi ne dan san manzon Allah, shi yasa suke aikatawa. Da haka sai suka sanya san manzon Allah ɗin ya zama shine kariya.
Wanda zai kare su akan waɗannan bid'o'in na aƙida da suka ƙirƙira da bid'o'i na ibada da suka ƙirƙira. Wa kullama madha zaman, duk lokacin da zamani ya tafi, lokaci ya ja, izdadatil biɗa, sai waɗannan bid'o'in su ƙaru. Ana ƙara tafiya, bid'o'in suna ƙaruwa. Alhalin da zaka samu abubuwan da ake ƙirƙirar ‘'yan kaɗan ne, to duk lokacin da aka samu ƙarin lokaci da tsawon zamani, sai a samu ƙaruwar bid'o'in da kuma ƙaruwar ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwan da za a shigar da su a cikin addini. Wa hadhihi namadhiju minha, waɗannan waɗansu misalai ne daga cikin irin waɗannan bid'o'in da suke ƙirƙirowa a addini da da'awar san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Misali na farko, iddi'a'u sufiyya annahum yarawna ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqظatan. Da'awa da sufaye suke yi cewa suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ido da ido. A ce ai wane ya ga manzon Allah da idon shi, ko wane ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a fili. Wannan yana daga cikin bid'o'i da suke ƙirƙira da da'awar san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan duka suna fakewa da san manzon Allah da cewa ƙaunar manzon Allah ne idan sun yi da'awar sun ga manzon Allah ɗin a fili. Da haka wannan ma har wani nau'i ne suke gani na karamci ko karama na mutum da ƙaunar da yake yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi zai sa manzon Allah ya rinka bayyana a gare shi, ko manzon Allah ya rinka ziyartar shi, da irin waɗannan ƙarairayin da da'awa da suke yi da sunan san manzon Allah. Fahum ya'taqiduna bi hayatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'da mautihi. Su suna ƙudurta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nan a raye, wai manzon Allah yana da rai, manzon Allah bai mutu ba bayan mutuwar da manzon Allah ya yi. Duk da haka suna da'awar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kamar yadda ya gabata a baya mun ji cewa daga cikin guluwi da suke yi da manzon Allah, suna da'awar cewa manzon Allah bai mutu ba, yana nan a raye. Kuma wannan yasa har ya kawo ga wannan da'awar ta cewa ana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ana ganin manzon Allah a wannan rayuwar ido da ido. Da haka suna da'awar, suna ƙudurta cewa manzon Allah yana nan a raye ba'da mautihi, bayan mutuwar shi, hayatan tammatan, rayuwa cikakkiya irin rayuwar da yake da ita kafin rasuwar shi. Laha kullu khasa'isil ahya, rayuwar tana da dukkanin wasu sifofi da wasu abubuwa da rayayyu suka keɓanta da su, shi ma yana da wannan rayuwa. Mana ba shi da bambanci da wanda ya mutu da wanda yake a raye. Cewa ya mutu ɗin ba mutuwa ba ce wanda aka sani. Da haka yanda aka san kowane rayayye yana raye, suna ƙudurta cewa wai manzon Allah ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nan a raye irin wannan rayuwa. Walidhalika qalu, saboda haka ne ma suke cewa bi annahum yarawnahu yaqzatan, cewa suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a farke ido da ido. Wa yajtami'una bihi, kuma suna haɗuwa da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa yurshiduhum fi tariqatihim, kuma suna nuna cewa ai manzon Allah ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine yake shiryar da su, yake ɗora su akan hanya, akan waɗannan ƙungiyoyin nasu da waɗannan ɗariƙun da suke kai. Za su ce ai manzon Allah ne ya ce musu su yi kaza, ko manzon Allah ne ya ba su kaza, ko manzon Allah ne ya ɗora su akan kaza. Duka suna wannan da'awar. Wa annahu yahduru hadaratihim wa mawalidihim, kuma suna ƙudurta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Yana halartar halarorin da suke na halara na zikiri da suke tattaruwa, suna ƙudurta cewa manzon Allah ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana halartar irin waɗannan wuraren. Wa mawalidihim, da wuraren maulidin da suke yi, suna da awar cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam yana halartar irin waɗannan wuraren. Shi yasa a wasu wuraren za mu ga har tarba ake yi ta musamman da cewa ga daidai lokacin da manzon Allah yake halarta, za a tashi a miƙewa ta musamman domin tarbar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ire-iren waɗannan abubuwan da suke aikatawa da da'awar cewa manzon Allah yana ziyartar waɗannan wuraren, yana halartar wuraren da suke waɗannan abubuwan da suke yi da da'awar san manzon Allah. Wa ala hadhihi albid'atu ussisat turuqun sufiyyatun kathira. Akan wannan bid'ar ta cewa ana ganin manzon Allah ana haɗuwa da shi, akan ta ne aka gina ɗariƙu na sufaye masu yawan gaske. An gina ɗariƙu na sufaye masu yawa akan wannan da'awar ta cewa ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa waɗansu daga cikin ɗariƙun ma an gina su ne akan cewa an haɗu da manzon Allah ne ya bayar da su. Da haka kenan an gina ɗariƙar gaba ɗaya, an gina ta asalinta akan cewa haɗuwa aka yi da manzon Allah, an ga manzon Allah ne an karɓa. Da haka kenan ita kanta tafiyar an gina ta akan wannan asalin na guluwi da wuce gona da iri da kuma tasirin cewa manzon Allah yana nan a raye, yana rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa. Akan wannan aka gina tafiyar gaba ɗayanta. Summiyat bi turuqil muhammadiyya. Irin waɗannan ɗariƙun da aka gina su akan wannan asalin ana kiransu da cewa at-turuqul muhammadiyya, wanda ake danganta su da cewa ɗariƙa ta manzon Allah ko ta kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin irin waɗannan ɗariƙun da aka gina su akan wannan asalin ake kiransu da suna at-turuqul muhammadiyya, ma'ana wai an karɓo su ne daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kai tsaye. Mithlu tariqatu tijaniyya, misalin ɗariƙar Tijjaniyya, wa tariqatul ahmadiyya, da ɗariƙar ahmadiyya. Da waɗannan ɗariƙoƙin guda biyu duka an gina su akan da'awar karɓan saƙo kai tsaye ne daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba a bacci ba, ido biyu. Wa ghairiha, da waɗansu ɗariƙun waɗanda ba waɗannan ba, waɗanda su ma duka an gina su akan irin wannan aƙidar na cewa ana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa bayan wucewar masu ɗariƙun wanda suka karɓi abin da da'awarsu a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za mu sami irin masu bibiyar waɗannan tafiyar da waɗannan ɗariƙun da yawa suna tafiya. Ana samun ɗaiɗaikun mutane maza da mata. Yau wannan ya zo ya ce ya ga manzon Allah, manzon Allah ya ce a yi kaza. Gobe waccan ta bayyana ta ce ita ma manzon Allah ya kawo mata ziyara ya ce kaza. Saboda asalin tafiyar dama an gina ta ne akan wannan asalin cewa manzon Allah yana nan kuma ana haɗuwa da shi kuma ana karɓan saƙo daga wurin shi. Da haka ita kanta ɗariƙar ma an karɓe ta ne daga wurin shi. Da haka ba wanda ya isa kuma ya zo ya inkarin dan wani mutum kuma daban ya zo ya yi da'awar cewa shi ma ya haɗu da manzon Allah ɗin. Idan ba ka da dalili, wancan bai kawo dalili ba, to wannan ma ba za a neme shi ya ba da wani dalili ba. Dalilin kenan ya gan shi, dalilin kenan ya haɗu da shi, dalilin kenan ya ce mai a rinƙa yin kaza ko a rinƙa yin kaza. Da haka yanda wancan ba wani dalili ya kawo da wata hujja ba, faɗa yayi aka yadda. Da haka duk wanda ya zo ya yi wannan da'awar, babu kuma dalilin da wani zai zo ya ce sai ya ba da wani dalili wanda zai tabbatar da haka. Wa hadhihi albid'a, wannan bid'ar ta da'awar ganin manzon Allah da haɗuwa da manzon Allah a rayuwa ta wannan rayuwar ta duniya da muke ciki, mukhalifatan lin-nususi wa ijma'il umma, ta saba ma nassoshi na alqur'ani da hadisi, wa ijma'ul umma, kuma ta saba ma ijma'in al'umma.
Da suka yi ijma'i ala wafatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akan cewa manzon Allah ya mutu. Al'umma sun yi ijma'i akan cewa manzon Allah ya mutu, wanda kuma duk ya mutu, ma'ana khasa'is na rayuwa sun riga sun tafi akan shi, ya koma wata rayuwa daban. Da haka ka zo ka yi da'awar cewa ka ga manzon Allah ba a mafarki ba, haƙiƙanin shi da zatin manzon Allah yanda yake, wannan da'awa ce wadda ta ci karo da littafin Allah, ta ci karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka kuma ta ci karo da ijma'in al'umma akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu, ya bar wannan rayuwar ta duniya, ya koma rayuwa ta alhayatul barzakhiyya, wadda ita ce rayuwa ta biyu kafin rayuwa ta ƙarshe, ita ce rayuwa ta lahira. Da yawa suna kafa hujja da shubuhohi da yawa wanda suke kafa hujja da shi akan cewa suna ganin manzon Allah ko kuma za a iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan rasuwar shi. Kamar abin da ya zo a riwayar lafazin hadisin man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqza. Ya zo a lafazin cewa wanda ya ganni a bacci to zai ganni ido biyu, zai ganni ido biyu. To cewa zai ganni ido biyu a duniya ne ko a lahira? An faɗa cewa za a gan shi a duniya ne ko za a gan shi a lahira? Shine tambaya ta farko. Idan kuma lafazin hadisin ya zo da lafazi guda biyu, fasa yarani fil yaqzati aw fa ka'annama ra'ani yaqzatan, zai ganni a farke ko kuma kamar ya ganni ne a farke. Ma'ana hadisin yana magana ne ma'anar shi kamar ya ganni a farke. Saboda me? Saboda manzon Allah ya ce fa inna shaytana la yatamathalu bi, shaytan bai zama bai kamanceceniya da ni. Da haka sai ya zama wanda ya gani a mafarki din inda ya tabbata da sharuɗan sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to shi din ne ya gani, yana daidai da wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ido biyu. Da haka wannan shine abin da hadisin ya kunsa. Waɗansu malamai ma suka fassara shi da cewa wancan ɗin da ya ce wanda ya ganni a bacci zai ganni a ido biyu, ana magana da waɗanda suke a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana duk wanda ya mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a fili a ido biyu. Duka wannan ma'anonin malamai sun fassara wannan hadisin da shi. Da haka baya nuna cewa za a iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan rayuwar a gan shi da zatin shi a zahiri, domin idan haka ne zai iya yiwuwa kowa kenan da ya mutu za a iya ganin shi, za a iya ganin duk wanda ya mutu, za a iya haɗuwa da kowane annabi kenan daga cikin annabawa, za a iya ganin su bayan mutuwarsu. Wannan kuma nassoshi na Alƙur'ani da sunna sun saba ma wannan fahimtar. Da haka wancan hadisin za a fassara shi a matsayin shi na mujmal ko a matsayin shi na wanda yake a hadisi a dunkule, za a fassara shi da sauran riwayoyin wayanda suka zo suka fitar da ma'anar abin da ake nufi da shi. Da haka wannan yana daga cikin tasirin guluwi da awar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nan a raye, har kuma wasu daga cikin mutane suna ganin shi, suna haɗuwa da shi. Na biyu daga cikin tasirin da guluwi ya yi, tasirin guluwi a cikin al'umma shine at-tawassulu ghairul mashru bin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa bijahihi, yin tawassali wanda bai halatta ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma yin tawassali da alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan tawassulin akwai wanda ya halatta, akwai kuma wanda bai halatta ba. Sai malam ya ce wa yudkhiluna fi hadha at-tawassula, fi hadha at-tawassul al-istighanatu bihi wa talabul hajati minhu.
Kuma suna shigar da bayan tawassulin da suke yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna shigar da neman taimako a wurin manzon Allah da kuma neman wasu buƙatu, suna roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗansu daga cikin buƙatu. Fa idza athbatu at-tawassul bin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan suka tabbatar da cewa za a iya yin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fala mani'a an yata'adda zalika ila al-awliya'i wa man ba'dahu. To babu laifi kenan wannan tawassulin zai iya tsallakawa zuwa ga sauran waliyai da suke da'awar walittaka gare su da kuma waɗanda suka ma biyo bayansu daga cikin al'umma. Domin in ya tabbata za a iya yin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kenan sai su ce to ai waliyai ma za a iya yin tawassuli da su, domin su ma suna matsayin annabawa ne, su ne magadan annabawa, da haka su ma za a iya yin tawassuli da su kamar yadda za a yi tawassuli da annabawa. Da haka da wannan sai su gangaro da tawassulin zuwa gare su. Wal haqiqatu, mala ya ce amma haƙiƙanin al'amari da ya kamata a fahimta, anna tawassula bin nabiyyi thalathatu aqsam. Yin tawassuli da annabi ya kasu kashe uku. Ya kasu kashe uku. A baya mun ji menene ake nufi da tawassuli, shine mutum ya nemi buƙata ta hanyar sa wani ya zama tsani gare shi. Yin amfani da wani ya zama maka tsani wurin neman wani abu da kake nema. To shin za a iya yin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama tsani a nemi wani abu a wurin Allah, ko ba za a iya yi ba? Sai ce tawassuli da manzon Allah kashi uku ne. Na farko, tawassulun bil imani bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ta'atihi. Yin tawassuli da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma yin tawassuli da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'ana ka yi tawassuli ka ce ya Allah, saboda imanin da na yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Allah ka yi kaza ko ka yi min kaza ko ka bani kaza. Wannan tawassuli ne aka yi da me? Da imani da manzon Allah, ko kuma da'a da kai manzon Allah ya ce a yi kaza sai kai. Ya Allah, saboda wannan umarnin na manzon Allah da nabi, ya Allah ka yi min kaza ko ka yi kaza ko ka yaya kaza. Wannan tawassuli ne da da'a da kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan ya halatta mutum yayi ko bai halatta ba? Kai imani, kai Allah, ya Allah, imanin da na yi da manzon Allah, ina roƙonka saboda wannan imanin da na yi ka yi min kaza. Ko kuma ya Allah, saboda ɗa'ar nan da na yi da biyayya da nake yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya Allah ina roƙonka saboda wannan ɗa'ar ka yi min kaza. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Mala ya ce wa hadha fardu ainin ala kulli muslimin. Wannan farilla ce ta ainihi akan kowane musulmi. Wajibi ne ka yi imani da manzon Allah, wajibi ne kuma ka yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan imanin da kai da manzon Allah da ɗa'a da kake yi ma manzon Allah, me kake nema? Tawassuli kake yi da wannan dan ka samu rahamar Allah. Ko da baka yi addu'a ba, ko da baka roƙa ba, tawassuli kake yi da wannan aikin domin ka samu rahamar Allah, domin ka kuɓuta daga azabar Allah. Da haka wannan fardu ainin ne, wajibi ne akan mutum, ba wai sai ma ya roƙi wani abu sai ya yi tawassuli da wannan ya roƙi wani abu ba. Dama kana imani da manzon Allah ne, kana ɗa'a da manzon Allah ne domin ka samu rahamar Allah, ka kuɓuta daga azabar Allah. Da haka wannan fardu ainin ne akan kowane musulmi. Wal imanu amalun salih. Shi kuma imani dama da manzon Allah yana cikin ayyuka na ƙwarai. Kuma tawassuli da ayyuka na ƙwarai ya halatta a shari'a. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana. Ya Allah, mun ji mai kira yana kira a yi imani da Ubangiji, kuma mun yi imanin.
Ya Allah, saboda imanin da muka yi, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Da me suka yi tawassuli? Sun yi tawassuli da imanin da suka yi da Allah. Da haka ana tawassuli da amalun salih, aiki na ƙwarai, kowane iri ne. Kayi sallah, kayi tawassuli da ita ka roƙi Allah. Kayi karatun alƙur'ani, kayi zikiri, kayi tawassuli da su ka roƙi Allah. Kayi sadaka, kayi tawassuli da sadakar ka roƙi Allah. Ya Allah, saboda wannan aikin da na yi na kaza da kaza, Allah ka yi min kaza, ko ka yaye min kaza, ko ka bani kaza. Duka yana cikin tawassuli da aiki na ƙwarai wanda ya halatta mutum yayi. Da haka imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da da'a ga manzon Allah yana cikin mafiya girman ayyuka na da'a da mutum zai yi tawassuli da shi ya nemi kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine kashi na farko. Kashi na biyu, tawassulun bi du'aihi wa shafa'atihi fi hayatihi. Ayi tawassuli da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ayi tawassuli a nemi manzon Allah ya roƙi ceto, ya nemi ceto fi hayatihi a lokacin rayuwar shi. Wannan tawassuli ne da addu'ar shi manzon Allah ɗin. A je wurin shi, ya manzon Allah, ina buƙata iri kaza, ya manzon Allah, ina da damuwa iri kaza. Manzon Allah ya addu'a, ya Allah ka yaye mawani, ko ya Allah ka ba wani kaza, ko ya Allah ka azurta wani da kaza da kaza. Da haka da yawa wannan muna jin sahabbai suna zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna tawassuli da addu'ar manzon Allah, su nemi manzon Allah ya musu addu'a, ko su nemi manzon Allah ya yi musu ceto akan wani abu da suke da buƙatuwa gare shi a wurin Allah. Kama yaf'alu sahabatu ma'ahum, kama yadda sahabbai suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min talabid du'a minhu, su zo su nemi addu'a a wurin manzon Allah. Ya Rasulullahi, kai mana addu'a. Ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, kamar yadda ya zo a hadisin Ukasha. Manzon Allah, ka roki Allah ya sa ni a cikin waɗanda za su shiga aljanna, mutum 70,000, babu hisabi babu uquba. Manzon Allah ya ce kana cikin su. Da haka suna roƙon manzon Allah su yi zama ya musu, su yi tawassuli da shi ya musu addu'a. Ba wai shi manzon Allah za su roƙa ba, ya Rasulullahi kai mana kaza, ka saukan mana da ruwa, ko ya Rasulullahi ka cece mu, ko ya Rasulullahi ka mana agaji. Suna roƙon manzon Allah ya roƙi Allah, Allah ya musu kaza. Shine tawassuli da addu'ar manzon Allah da kuma ceton manzon Allah. Ko ya Rasulullah, ka ce kai mana ceto a wurin Allah, Allah ya saukan mana da ruwa. Allah ya riƙe ruwa, suna buƙatar wanda zai musu ceto a wurin Allah, Allah ya saukan musu da ruwa. Duka wannan yana cikin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wal istighfar lahum, da kuma ne roƙa musu gafara. Mutum zai yi laifi ya zo ya ce, ya Rasulullahi istaghfir li, ya manzon Allah ka roƙa min gafara, kai ne min addu'a Allah ya gafarta min. Wannan tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa talabus suqya, da kuma neman saukar da ruwan sama, a shayar da su ruwa. Za ce wani ya zo ya roƙi, ya ce, ya manzon Allah, dabbobi sun halaka, gonaki sun bushe, ƙasa ta bushe, mutane na mutuwa ba ruwa. Ya Rasulullah, kai mana addu'a, kai mana ceto a wurin Allah. Manzo Allah ya addu'a, Allah ya saukar da ruwa. Da haka duka wannan yana cikin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'anar da addu'ar da manzon Allah zai yi ya roƙi Allah. Shi kuma wannan kashi na biyu, meye hukuncin shi? Wa hadha an-naw'u la yajuzu, wannan nau'in na tawassuli baya halatta illa fi hayatihi, sai a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah yana raye, ka zo ka ce, ya Rasulullah, kai min addu'a. Ka zo ka ce, ya Rasulullah, kai addu'a Allah ya haɗa ni da kai a aljanna. Ya Rasulullah, kai min addu'a, ina fama da ciwo iri kaza, Allah ya yaye min. Yayi addu'a. Ya Rasulullah, muna fama da fari, Da yunwa, ya Rasulullah, kai mana addu'a Allah ya yi mana. Manzon Allah ya addu'a. Duka wannan wa ake samu? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke samu yana raye. Bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu, ba a taɓa samun wani ya zo cikin sahabban manzon Allah an shiga wani hali ya zo kabarin manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, kai mana addu'a ba bayan mutuwan manzon Allah. Ba wanda ya taɓa jin wani ya zo ya roƙi addu'a a kabarin manzon Allah cewa manzon Allah ya yi addu'a. Ba wanda aka taɓa jin wani ya zo yana tawassuli, ya manzon Allah, ruwa ya ɗauke, ka roƙa mana Allah. An yi fari a bayan rasuwan manzon Allah ba iyaka. An yi a zamanin Umar Ibn al-Khattab, an yi fari mai tsanani, an shiga yunwa, mutane har mutuwa suke yi saboda yunwa da rashin abinci. Ba taɓa jin sun taru sun zo sun ce, ya Rasulallah, kai mana addu'a ba. Me suka yi? Sun nemi wanda yake da rai. A lokacin da aka yi fari an tara mutane za a yi addu'a, Umar radiyallahu anhu ya ce, ya Allah, mun kasance muna neman ceton addu'ar manzanka a lokacin da yana raye, yanzu kuma manzan Allah baya nan, da haka muna tawassuli da baffan manzanka shine Abbas ibn Abdul Muttalib. Da haka Umar ya ce, dan haka qum ya Abbas fad'u lana. Da haka Abbas tashi kai mana addu'a. Da haka Abbas ya miƙe yayi addu'a, ya roƙi Allah, Allah ya saukar da ruwa. Bas ce yanzu tunda manzon Allah baya nan aje a roƙe shi a kabarin shi ba, ga su kuma ga kabarin, ko kuma a ai ko ya mutu dai yana nan, da haka bari mu ce ya Rasulullah ai mana addu'a a roƙa mana Allah. Ba mu taɓa jin wani yayi wannan ba. Da haka kenan wannan yana halatta a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya halatta a je wurin shi a yi tawassuli da shi, a nemi addu'ar shi ko a nemi ceton shi akan wani abu wanda zai yi addu'a ya roƙi Allah, Allah maɗaukacin sarki ya zartar da wannan abun ko ya yaye wannan al'amarin. Mala ya ce wannan baya halatta sai a rayuwar manzon Allah, li adami wujudi dalilin alai, domin babu wani dalili akan wannan wanda yake tabbatar da cewa ya halatta a je a roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan rasuwar shi. Wala fi'lu sahabiyyun wala imamin, babu wani sahabi da aka taɓa ji yayi haka, babu wani jagora daga cikin jagorori na al'ummar musulmi, daga cikin a'imma na musulunci wanda aka ji cewa ya ce a yi haka ko ya halatta yin haka daga cikin manyan malamai waɗanda suke jagororin al'umma a cikin addini. La Imamu Abu Hanifa wala Imamu Malik ko Shafi'i ko Ahmad ko Auza'i ko Laith ibn Sa'ad ko wani daga cikin a'immatul muslimin wanda aka ji cewa yayi irin wannan al'amarin. Da haka kenan wannan nau'in na tawassuli na biyu ya halatta ne kadai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin rayuwar shi. Sai na uku daga cikin nau'o'in tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine tawassulun bi dhatihi wa su'alillahi bi jahihi bi jahi nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ayi tawassuli da zatin manzon Allah ko kuma a roƙi Allah da alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutum ya zo ya ce, ya Allah ka bani kaza dan daraja annabi, ya Allah dan alfarmar annabi kai mana kaza. Da yi addu'a a ce kaza kaza, a ce amin dan alfarmar annabi, amin dan daraja annabi, ya Allah ka amsa mana dan daraja annabi. Wannan shine ma'anar tawassuli da zatin manzon Allah da alfarmar manzon Allah, shine kashi na uku. Shin wannan nau'in tawassulin ya halatta ko bai halatta ba? Malai ce wa hadha tawassulun ghairu mashru. Wannan tawassuli ne wanda bai tabbata a shari'a ba, shari'a ba ta tabbatar da shi ba, babu shi a shari'a. Ba a tawassuli da alfarmar annabi ko ai tawassuli da zatin annabi, domin da ana yi da ya yawaita, gashi nan mun ji shi ko ina a cikin maganganun sahabban manzon Allah da tabi'ai da sauran waɗanda suka fi kowa sanin manzon Allah, suka fi kowa sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Domin ko da manzon Allah ya rasu, ai alfarmar shi tana nan, darajar shi tana nan, matsayin shi yana nan. Kuma ba mu ji wani daga cikin sahabban shi ya zo yana cewa ya Allah, dan alfarmar annabi kai mana kaza ba, ko dan darajar annabi kai mana kaza. Wannan shine abin da malam yake cewa wannan bai tabbata ba a shari'a, shari'a ba ta tabbatar da shi ba. Shine abin da yana so da zaka ji mutum yana roƙo a bashi dan Allah dan annabi, ko yana haɗa ka da Allah, yana haɗa ka da annabi. Duka wannan yana daga cikin wannan nau'in na tawassuli, yana cikin nau'in wannan tawassulin wanda yake bai halatta ba a shari'a. Wala shine ya ce walam tarid bihi sunnatun sahiha, babu wata sunna ingantacciya ta manzon Allah wadda ta zo da irin wannan nau'in na tawassuli, a ce ana roƙon Allah da alfarmar manzon Allah ko da zatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu wani abu ingantacce daga manzon Allah wanda ya tabbata akan halarcin yin haka. Wala fi'lu sahabiyyun, babu kuma wani aiki na wani sahabi wanda ya tabbata akan yin haka. A ce ga wani sahabi an ji shi yana roƙon Allah da alfarmar annabi ko da matsayin annabi ko da darajar annabi. Ba ji wani aiki na sahabi daga cikin sahabban manzon Allah yana yin haka ba. Kuma sun fi kowa sanin manzon Allah, sun fi kowa kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fi kowa kuma sanin hukunce-hukuncen shari'ar Allah. Ba a taɓa jin wani yayi ba, la fi hayatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko a rayuwar manzon Allah, wala ba'da mautihi, ko bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba a taɓa jin wani ya zo yana yi a lokacin manzon Allah yana raye ba, yana addu'a yana roƙon Allah da daraja annabi ko alfarma annabi ko matsayin annabi. Haka bayan rasuwan manzon Allah ma ba a taɓa jin wani ya zo daga cikin sahabban manzon Allah yana yin wannan ba. Wanda ya nuna cewa wannan bai tabbata ba, ba shari'a ba ne, addini bai zo da shi ba. Abinda addini ya zo da shi shine kai tawassuli da imanin da kai da manzon Allah da kuma irin ɗa'a da biyayya da kake yi ma manzon Allah, kai tawassuli da wannan ka roƙi Allah. Haka kuma tawassuli da addu'ar manzon Allah ɗin, ka nemi addu'a a wurin manzon Allah a lokacin yana raye da zai yi addu'a ya roƙi Allah akan abin da kake nema na buƙata. Bayan rasuwar shi kuma shari'a bata halarta ba, bata buɗe ƙofar a nemi addu'ar manzon Allah bayan mutuwar shi ba. Ko a je kabarin shi a ce yayi addu'a, ko a je kabarin shi a ce ya yaye maka wata damuwa ko wani abu ya roƙi Allah ba, ballantana kuma shi ɗin a roƙe shi buƙatar. Sannan na uku kuma wanda shine na ƙarshe wanda ya kawo shine mutum ya roƙi Allah da alfarmar annabi ko kuma darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duka waɗannan babu wani abu wanda ya tabbata a shar'ance akan yin haka. Da haka mutum ya tsayu a iya abin da yake tabbatacce a shari'a. Guluwi da wuce gona da iri akan da nuna da'awar san manzon Allah baya nuna kuma ka zo da wani abu, ka ƙirƙiri wani abu wanda baya cikin shari'ar manzon Allah ka rinka aiki da shi. Wa hadha tawassul, wannan tawassulin na uku, wannan kashin na uku da ake magana akai, shine tawassuli da zatin manzon Allah ko tawassuli da alfarmar manzon Allah. Huwa tawassulul maqsudu inda ghalibil mutaakhirin min as-sufiyya wal muqallidati lahum. Shine tawassulin da ake nufi a wurin aksarin sufaye da suka zo daga baya-baya. In suka ce tawassuli, wannan suke nufi. Da masu sufaye na baya-baya da waɗanda suke koyi da su, da an ce a yi tawassuli da annabi, ana nufin tawassuli da alfarmar annabi ko da zatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa sun fi kowa wannan abin. In ko addu'a ake yi, ana addu'a ana amin dan alfarma annabi, Allah ka karɓa dan alfarma annabi, Allah ka karɓa dan daraja annabi, Allah ka ba mu dan matsayin annabi. To wannan shine tawassulin da suke nufi, shine tawassuli a wurin sun an ce tawassuli da annabi, to kai tsaye wannan suke nufi. Wannan kuma yana daga cikin tasirin guluwi da wuce gona da iri Idan an ce wannan tawassulin bai halatta ba, sai a ce ai wayannan suna inkarin alfarma annabi, ba su yadda da daraja annabi ba, suna cewa annabi bai da daraja, suna cewa annabi bai da kima. Wannan shine abin da suke nufi. Idan ka ji suna magana suna cewa ai masu cewa annabi bai da daraja, masu inkarin daraja annabi, wai wanda ya ce kada a yi tawassuli da alfarmar annabi, sai su ce ai ma'anar shi shine an ce annabi bai da alfarma, an ce annabi bai da daraja, an ce annabi bai da kima. Annabi ya fi kowa daraja, ya fi kowa kima, ya fi kowa alfarma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ya aka ce a yi amfani da alfarmar annabi ɗin, ya aka ce a yi amfani da darajar annabi ɗin? Shin annabin ya koyar da mu mu yi amfani da alfarmar shi a irin wannan, ko ba nan ya koyar da mu mu yi amfani da ita ba? Ƙololuwar sanin darajar annabi da alfarmar annabi shine ka riƙe abin da manzon Allah ɗin ya zo da shi. Ya zama rayuwarka tana ginuwa akan irin yadda manzon Allah ya rayu. Wannan shine ƙololuwa wurin sanin alfarmar annabi. Amma dan kana riƙewa kai kana roƙon Allah da alfarma annabi da darajar annabi, amma aikinka gaba ɗaya da mu'amalarka ta saba mata annabi, kuma ka ce kai ne mai ganin darajar annabi, wannan ya saba ma hankali, ya saba ma tunani mai kyau. Hankali mai kyau da tunani mai kyau yana amfani ne da nuna alfarmar annabi da daraja annabi a aikace. Wanda ya fi kowa bin annabi ya fi kowa sanin daraja annabi da alfarmashi. Wanda ko yake saba ma irin yadda manzon Allah ya rayu, to wanda ya fi kowa rashin sanin daraja annabi da kuma alfarmar annabi. Da haka ba wai girmama annabi da daraja annabi shine sai ka roƙi Allah da alfarmashi da kuma daraja annabi ba. Ba wannan shine sanin girman annabi da kuma darajar manzon Allah alaihi salatu wassalam ba. Abu na uku daga cikin tasirin da wuce gona da iri yake yi wurin san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma abubuwan da mutane suke kirkira, shine bid'un muta'alliqatun bi ziyarati qabrihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bid'o'in da ake kirkirowa waɗanda suke da alaƙa da ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yana daga cikin bid'o'in da guluwi yake haifarwa a cikin al'umma. Al-mashru'u fi ziyarati qabrihi an ya'ti al-muslima ila al-masjid an-nabawi. Abinda yake ya tabbata a shari'a wurin ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mutum ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa yusalli fihi, ya zo ya salla a masallacin manzon Allah, thumma yusallimu ala rasulillahi wa Abi Bakr wa Umar. Sannan in yayi sallah sai ya je ya sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayi sallama da Abubakar da Umar. Wannan shine abin da ya tabbata a shar'ance dangane da abin da ya shafi ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin idan mutum ya zo masallaci, idan ya zo inda kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zai samu kabarin manzon Allah, sannan kabarin Abubakar, sannan kabarin Umar, a yanda suke a jere. Da haka zai yi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zai yi sallama da Abubakar, zai yi sallama ga Umar, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Idan ya dawo daga tafiya ko ya zo shigo garin Madina, yakan zo masallaci ya salla, sannan ya je ya sallama ga manzon Allah, ya ce assalamu alayka ya Rasulullah, sannan ya matsa ya ce assalamu alayka ya Ababakrin, sannan ya matsa ya ce assalamu alayka ya abata, ya yi musu sallama gaba ɗaya so uku. Wannan shine abin da yake shari'a dangane da ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kama kana yaf'alu Abdullahi Ibn Umar idza qadima min safar, kamar yadda Abdullahi dan Umar yake yi idan ya dawo daga tafiya ya shigo garin Madina.
Walakin nan nas ibtada'u fi babi ziyaratihi bid'an kathiratan, sai dai mutane sun ƙirƙiri bid'o'i masu yawa a babin ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun ƙirƙiri bid'o'i da yawa sun cakuɗa a wannan babin, a wannan wurin na ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kadai shine abin da ya tabbata a shari'a. Zo kai sallama, assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya Abubakrin, assalamu alayka ya Umar. Shine sallaman da zaka yi, shi nan an gama abin da ake yi a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baka da wani abu kuma ƙari akan wannan wanda ya tabbata a shari'a. To mutane sun ƙirƙiri bid'o'i da yawa ƙari akan wannan. Na farko daga ciki, i'tiqadu anna ziyarata qabrihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajibatan. Ƙudirta cewa ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajibi ne daga cikin wajibai na addini. Ƙudirta cewa dole ne, wajibi ne sai mutum ya ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal annaha mukammilatan limanasikil hajji, bal ma suna ƙudurta cewa aikin hajji bai cika sai an haɗa da ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine abin da da yawa daga cikin mutane suke ƙudircewa. Wa hadha al-i'tiqad, wannan ƙudirin da suke ƙudircewa, suna ƙudircewa ne bi sababil jahli bi ahkamid din, saboda jahilcin hukunce-hukuncen addini da suke da shi. Jahiltar hukunce-hukuncen addini shine yasa suke ƙudirce wannan ƙudirin cewa wajibi ne daga cikin wajibai, aikin hajji baya cika sai mutum ya ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ko dai jahilci, wa kadhalika al-i'timadu ala al-ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a, ko kuma dogara da hadisai da'ifai ko hadisai na ƙarya da ake dangantawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan babin, shine abin da yake sa su suna wannan ƙudirin. Aikin hajji daban, zuwa ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daban, ba shi da alaka kwata-kwata da hukunce-hukuncen aikin hajji. Bal ma zuwa Madina gaba ɗaya ba shi da alaka da aikin hajji, ba shi da alaka da aikin hajji ko umara. Domin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk waɗanda suke fitowa daga wasu yankuna na duniya su zo su yi aikin hajji tare da manzon Allah su gama, kowa ya kama hanya ya tafi garinsu. Ba taɓa jin an ce waɗanda ba 'yan Madina ba sai sun zo Madina aikin hajji. Ko an taɓa jin wannan? Ba wanda ya taɓa jin wannan. Kowa za a zo a haɗu a Makka a yi aikin hajji, kowa ya tafi garinsu. 'Yan Iraki su tafi Iraki, 'yan Yaman su tafi Yaman, 'yan Sham su tafi Sham, kowa ya kama hanyarsu ya koma ƙasarsu. Ba shi da alaƙa da aikin hajji. Da aka ƙudurce wannan yana daga cikin abin da jahiltar addini yake haifarwa, ko kuma dogaro da hadisai na ƙarya ko raunanan hadisai wayanda ba su inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Kamar hadisin da suke kawowa cewa wai manzon Allah ya ce man hajja falam yazurni faqad jafani, duk wanda yayi hajji bai ziyarce ni ba to yayi min jafa'i. Wannan hadisin batil, hadisi ne wanda yake mawdu'i, bai da inganci, ba shi da asali a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka duka irin waɗannan tarkacen ƙarairayin da suke tattarowa da su suke sa irin wannan ƙudirce-ƙudircen a cikin zukatansu. Sannan daga ciki bid'o'in da mutane suke ƙudircewa dangane da ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ad-dukhulu ila al-masjidi an-nabawi ka hay'atil musta'dhini min ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lid-dukhuli alaihi. Shiga masallacin manzon Allah da zaka ga mutum ya zo da wani salo da wani yanayi zai shiga masallacin kaman wai yana neman izinin shiga a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaka ga abubuwa da yawa na mutane. Kaga wani ya zo yana neman izini, yana sallama, ko yana ma manzon Allah sallama yana neman izinin shiga, ko yana yanda kasan zai shiga wani ɗakin wani mutum ko zai shiga gidan wani mutum, da irin waɗannan nau'o'in abubuwan. Sai mutum ya bar abin da manzon Allah ya bari da abin da manzon Allah ya koyar Na ya ake shiga masallaci da addu'ar shiga masallaci da sigar yadda ake shiga masallacin, duk sai ya aje, sai ya ɗauko wani abu, wai shi yanzu zai shiga wurin manzon Allah ne, yana neman izini a wurin manzon Allah, yana yin sallama a wurin manzon Allah kafin ya shiga cikin masallacin, da sauran ire-iren waɗannan bid'o'in waɗanda suke ba iyaka. Idan mutum yana ganin yanayin mutane daban-daban da suke zuwa, da irin kowa da irin nashi tunanin da irin nashi aƙidar da yake ƙudurtowa domin mu'amalar yadda zai shiga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na daga cikin abubuwa na uku da suke ƙudurcewa a babin abin da ya shafi na bid'o'i da suke kawowa a babin ziyarar kabarin manzon Allah shine iltizamu kaifiyatin muayyana fi ziyarati qabrihi, lizimtar wani yanayi sananne, wani usulubi musamman domin ziyarar kabarin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutum ya ƙirƙiri wani salo ko wani usulubi da cewa da wannan salon da wannan usulubin ne kawai zai rinka shiga wurin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Min haythul wuquf, ta yanayin tsayuwar da zai yi, zaka ga kowa da irin usulubin shi tsayuwar da zai yi a gaban kabarin, wassalam, da kuma irin sallamar da zai rinka yi, waddu'a, da kuma irin addu'ar da zai rinka yi a wurin kabarin. Fa yaqifu ka hay'atil musalli, wani zai zo ya tsaya kamar suran mai sallah, in ka gan shi zaka ɗauka sallah yake yi, ya tsaya ya ɗora hannu a ƙirji ko kuma ya saki hannu ya tsugunnar da kai, ya tsaya a gaban kabarin kamar yadda yake tsayuwa a usulubin yadda ake yin sallah. Wa yad'u mustaqbilan alqabr, kuma sai ya zo yana addu'a ya daga hannu ya fuskanci kabarin. Idan ya fuskanci kabarin ya ba alƙibla baya kenan, zai ba alƙibla baya. Ina ake a fuskanta in za a yi addu'a? Alƙibla ake fuskanta. To sai ya zo ya ba alƙibla baya, ya zo ya fuskanci kabarin, ya ɗaga hannu yana addu'a. Ana addu'a ne a kabari? Ba addu'a ake yi ba, sallama ake yi musu da suke cikin kabarin. A yi musu sallama, a roƙa musu gafarar Allah da rahama. Amma mutum ya je yana addu'a ya fuskanci kabari, wai shine kuma yake yi ma kanshi addu'o'i a wurin kabarin. To wannan ya saba makarantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka sai ya tsaya yana kamar mai sallah kuma yana fuskantar kabari, wa laysa alqibla, ba fuskantar alqibla ba. Wa raf'u sauti bidhalika, ko kuma ya zo yana daga sauti yana addu'a ko yana sallama da ƙarfi a gaban kabarin. Da ire-iren waɗannan abubuwan duka suna cikin bid'o'i da mutane suka ƙaga suka ƙirƙira dangane da abin da ya shafi ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai na gaba daga cikin bid'o'in, at-tamassuhu bil hujrati wa taqbilu shibakiha wastilamihi wat tawafu biha. At-tamassuhu bil hujra, mutum ya zo ya rinka shafar ɗakin da kabarin yake. Aka samu wani sai ya zo ya shafa, ya shashafa a jiki, ko ya zo da kaya yana shafawa, yana shafa da kyalle, zai tafi da shi ya rinka shafawa. Ya je yana shafan wannan katangar ko bangon ɗakin, wa taqbidihi, ko kuma ya je yana sumbantar bangon kamar yadda ake sumbantar Hajarul Aswad. Banda Hajarul Aswad, ina ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a sumbanta? To sai je yana sumbantar bangon ɗakin, wa shibaki ha, ko kuma wannan windunan ragan da aka yi a jiki, ya je yana kamawa yana sa baki yana sumbanta. Wastilamihi, yana shafa shi, wa tawafu biha, yana kewayawa. Wani zai dinga zagayawa yana ɗawafi da wurin, yana ɗawafi da wurin. Wai duka wannan a wurin shi san manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ruwan wannan katangar ta baya da wurin? Duka yaushe aka gina ta, yaushe aka yi ta, yaushe aka sa ƙarafunan a jiki? Kuma wannan katanga nawa ne? Katanga uku ce a ciki, katanga uku ne. Wannan shine farko, Gini farko, akwai wani ginin kuma da aka sake kewaye ɗakin da shi aka rufe. Sannan kuma a ciki akwai ginin shi ma ɗakin da aka sake yi aka rufe. Duka wannan yana cikin abin da aka yi na kewaye da kare kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka dan ka je ka shafi wannan bangon, duk abin da ka shafa bai da alaƙa da wannan. Asalin inda kabarin yake da ginin ma da inda asalin kabarin yake, sai ka tsallake wata katangar, ka sake tsallake wata, sannan za ka iya zuwa inda yake. Sannan da masu da'awar cewa sun shiga cikin kabarin, cewa an shiga wurin kabarin, an ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan duk da'awa ce. Ba inda ƙofa ma take aje, babu ƙofa, duka katanga ce aka kulle shi aka gina wurin. Ba ƙofar da ake shiga a ce ga wata ƙofa da za a buɗe ka shiga ka je waccan katangan ma ka buɗe wata ƙofa, babu ƙofa a jiki. Da haka duk da'awa ce kawai ta ƙarya da mutane suke yi, cewa ai mai shiga ko ga wani mai gadin kabari ya shiga, yana shiga cikin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gani. Da haka wannan duka yana daga cikin bid'o'i da mutane suka ƙirƙira, suka ƙaga, suke dangantawa dangane da ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan daga cikin bid'o'in da mutane suka ƙirƙira a wannan babin shine i'tiqadu za'ir anna rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya'lamu khawatirahu wa niyyatihi. Mai ziyarar wai yana ƙudircewa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana sane da khawatir ɗin shi, abubuwan da suke faɗo mai a cikin zuciya, tunane-tunanen da yake zuciyar shi, wai manzon Allah yana sane da su. Wa niyyatihi, haka niyyar shi da take zuciyar shi, suna da awar cewa ai manzon Allah ya sani. Wa hadha min al-ghaib, wannan yana daga cikin ilimin gaibu. Sanin abin da yake zuciyar mutum yana cikin ilimin gaibu, alladhi ista'thara Allahu bi ilmi, wanda Allah kadai yake banta da sanin shi. Da haka duk wanda ya da'awar wani ya san abin da yake zuciyar shi, to wannan da'awa ce wadda ta ci karo da Alƙur'ani. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san gaibu sai Allah, ba wanda ya san abin da yake cikin zuciyar bawa sai Allah. Da haka wannan da'awar ko wannan ƙudurin bid'a ce wadda take ta saba makarantarwar shari'ar musulunci. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai san abin da yake cikin zukatan mutane ba, bai san abin da yake cikin niyoyin mutane ba, sawa'un lokacin da yana raye, ballantana kuma bayan mutuwar shi, manzon Allah ba bai sani ba. Abinda manzon Allah ya sani shine iya abin da Allah ya sanar da shi. In Allah ya ga dama ya saukar mai da wahayi cewa wane da zai zo yana kunshe da kaza da kaza da kaza, Allah ya sanar da shi wannan. Abinda ba a sanar da shi ba kuma bai sani ba. Haka kawai bai ganin mutum ya ce ga abin da yake cikin zuciyar shi ko ga abin da yake cikin niyyar shi. Wannan aiki ne na Allah. Danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam guluwi ne da wuce gona da iri. Abu na gaba daga cikin bid'o'i da mutane suka yi ƙirƙira a babin ziyarar kabarin manzon Allah, ittikhadhu qabrihi idan. Ruƙon kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama idi. Abinda ake nufi idi shine abin da zai dinga maimaituwa lokaci bayan lokaci, shine ma'anar idi. Abinda yake ya takarrar lokaci bayan lokaci zai rinka maimaituwa, to wannan shine idi. Ay ya'tadu taraddudu alaihi, a mai da shi wurin da za a mai da shi wurin da za a yi ta kai kawo a wurin. Yau aje, gobe aje, an jima aje, a rinka kai kawo a wurin. Walizdihamu indahu, da kuma cunkoso a wurin kabarin. Aw takhsisi waqtin muayyan li ziyaratihi, ko kuma ware wani lokaci muayyan cewa duk rana kaza sai na je na ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko duk lokaci kaza sai na je ziyara kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mutum ya ware mai wani lokaci na musamman, wannan yana daga cikin bid'o'i a cikin addini. Baya cikin abin da aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da tabi'ai ya tafi akai. Ba gansu cewa kullun suna kai kawo a wurin kabarin manzon Allah ba, alhalin sun fi kowa san manzon Allah, sun fi kowa ƙaunar shi, kuma sun fi kowa sanin menene matsayin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin bid'o'in akwai al-i'tiqadu bi anna an-nazara ila al-hujrati ash-sharifatu ibada. Ƙudurta cewa wai kallon wannan ginin inda kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ciki wai ibada ne. Ibada ne ka zauna ka rinka kallo, inda zaka ga wasu sun zo sun zazzauna, sun kama sun sa wannan ginin na ɗakin a gaba suna kallo, wai wannan kallon ibada ce daga cikin ibadoji, wanda Allah bai faɗa mana haka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai karantar da sahabban shi haka ba. Da haka wannan duka yana daga cikin bid'o'i da suka kirkira a wannan babin. Sannan daga cikin bid'o'in da suka kirkira a babin ziyarar kabarin manzon Allah, al-istighathatu bir rasul wa bathu shakwa ilai, neman agajin manzon Allah da kai kuka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yana daga cikin bid'o'in da suka kirkira. Zaka ji mutane kowa da irin nashi, wannan yana neman agaji, ya Rasulullahi a kawo mana agaji, a kawo mana ɗauki, a yaye mana kaza, a yi mana kaza. Suna roƙon manzon Allah, wanda shine ainu shirki, tsantsar shirka wanda babu mist a cikinta, shirka tsantsa a kabarin manzon Allah, a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka za su zo su yi ta roƙon manzon Allah, suna neman agajin manzon Allah, suna neman buƙatu a wurin manzon Allah, suna kai kukan damuwarsu a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a lokacin da sun manta da wanda yake shine mai ɗakin, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai na Allah ne, kada ku kira wani tare da Allah a ciki. To haka za su shiga cikin masallacin suna kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna neman agaji da taimako a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan duka yana cikin bid'o'i munana waɗanda suka ƙirƙira a babin ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na huɗu daga cikin misalan bid'o'i wadda guluwi, wuce gona da iri akan manzon Allah ya haifar a cikin al'umma da irin tasirin da yake yi, ya haifar da bid'ar. Mala ya ce wa minal bid'i bisababil guluwi fi rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana daga cikin bid'o'i da suka faru saboda wuce gona da iri akan manzon Allah shine bid'atul maulid, bid'ar maulidi da ake yi fi shahri rabi'in al-awwal, a watan rabi'ul awwal, watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ja'aluhu ibadatan shar'iyyatan, da sanya maulidin ya zama wata ibada ce ta shari'a, wa qurbatun ila Allah, da kuma wani aiki ne wai da za a rinka neman kusancin Allah da shi. Duka wannan yana daga cikin bid'o'in da guluwi ya haifar a cikin al'umma. Wa minhum man yusammihi idan, daga cikinsu akwai waɗanda suke kiran shi da suna idi, a ce watan idin maulidi ya kama, idin maulidi ya zo, suna kiran wannan lokacin da suna idi. Wa ma'lumun anna al-a'yad ash-shar'iyyata yawmani, kuma abu ne sananne a shari'a, idi na shari'a guda biyu ne, ranaku biyu ne kawai, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, al-fitr wal adha, idin ƙaramar sallah da kuma idin layya, idin azumi da idin layya, su ne idi guda biyu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah ya ba ku, ya canza muku da idi guda biyu, su ne mafiya alkhairin idi, su ne al-fitr wal adha. Da haka waɗannan su ne idi a musulunci wanda shari'a ta sani.
Wasalafu salih lam yaf'alu dhalika. Magabata na ƙwarai ba su aikata wannan ba. Ba wanda zai iya kawo ma ya ce ga wani sahabi yayi maulidi, ko ga wani tabi'i yayi maulidi, ko ga wani cikin atba'ut tabi'ina yayi maulidi. Wayannan su ne khairul qurun, mafi alkhairin zamuna na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk abin da babu a cikin waɗannan zamunan na ibada, to wannan abin ba alkhairi ba ne. Duk abin da yake mafi alkhairi ne na ibada, to sun yi shi, sun aikata shi. Da haka waɗannan dukkan su ba su aikata wannan aikin ba. Asali ba su san ma da shi a shari'a ba. Shi yasa babu wani littafi da aka rubuta a zamanin sahabbai ko tabi'ai ko atba'ut tabi'in a cikin waɗannan qurunul mufaddala din wanda zaka ɗauka ka duba ka ga ga wani wuri da aka yi magana akan maulidi a shari'ar musulunci. Babu. Haka littattafai na fiqhun musulunci kakaf duka zaka bi, ba inda aka yi magana akai. An yi maganar komai na shari'a: sallah, tsarki, azumi, hajji, zakka, duk wani abin da ake buƙata na ibada an yi magana akan shi a cikin littattafan fiqhu. Amma ba ka taɓa ganin wani babi ko wani fasali na maulidi ko ga hukunce-hukuncen shi ba. Saboda me? Saboda baya cikin shari'a, baya cikin shari'ar musulunci. In ko yana cikin shari'ar musulunci, to dukkanin waɗannan malaman fuqaha na musulunci sun yi kuskure a addini. Saboda ga wani mas'ala ta addini, amma ba su yi bayani akan hukunce-hukuncenta a shari'a ba. Sun kuskure kenan. Dukansu ba wanda ya tunanin bari ya sata, ko dai sun manta da ita gaba ɗaya, ko kuma dai ya zama ba shari'ar ba ce, shi yasa ba su yi bayani akan ta ba. Dole ɗayan biyu. Ba zai yiwu kuma ka ce dukkaninsu sun yi ittifaƙi akan sun manta da wannan hukuncin ba, tunda asali an san daga ina aka samo shi. Wanda suka fara ƙirƙirar maulidi a musulunci su ne daular Ubaidiyya. Daular Ubaidiyya Fatimiyya, waɗanda suka yi da'awar daular khalifanci a Misra, 'yan Shi'a Ubaidiyya su ne suka fara ƙirƙirar wannan a cikin addini. Sai bayan ƙarni na huɗu a musulunci suka ƙirƙiri wannan bid'ar, kuma ita ma wannan bid'a sun kwafe ta ne, sun kwafe ta ne suna zaune da Kiristoci a Misra, Aqbab, wanda suke bikinsu na maulidin Annabi Isa, na Kirsimeti da suke yi na haihuwar Annabi Isa. Wannan maulidin da suke yi, sai suka ga cewa to ai su ma ai ya fi cancanta a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka yi ƙiyasi da wannan, sai suka ƙirƙire shi suka fara. Daga nan ne asalin inda aka fara samun maulidi a musulunci. Amma kafin nan duk duniya ba wanda ya isa ya tabbatar maka da inda akwai maulidi a musulunci. Da haka sai ya zama kowa ya ɗauka, sai ya zama aka fake da san annabi ne yasa ake yi. Har ya zama ma wanda ma baya yi shine wanda baya son annabi, wanda yake yi shine yake son annabi. Saboda me? Saboda jahiltar tarihi da kuma rashin sanin asalin abu da kuma jahiltar shari'ar musulunci din. Menene asalin shari'ar Allah? Da haka wannan ya ce shine idi wanda ya tabbata a musulunci guda biyu. Magabata na ƙwarai lam yaf'alu zalika, ba su taɓa yin wannan ba. Ba inda zaka kawo ka ce sun yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'a annahum ashaddun nasi hubban li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa sun fi kowa tsananin san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun karanta mun ji yanda suke a baya, mun ji irin ƙaunar da suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce ko maulidi san annabi ne kuma ba su yi ba, to ƙarya yake yi, domin sun fi kowa san annabi. Duk wani abu wanda san annabi ne, to su ne suke fara yin shi. In dai kaga wani abu ba su yi ba, to wannan abun ba san annabi ba ne. Da haka san annabi yake sa su aikata, san annabi yake sa su bari. Da haka sun fi kowa san annabi kuma ba su aikata ba. Wa hum a'rafun nasi bi huquqihi, kuma sun fi kowa sanin haƙƙin manzon Allah. Akwai wanda ya isa a duniya ya miƙe ce ya san haƙƙin manzon Allah sama da sahabban manzon Allah? Ba wanda ya isa a duniya.
Sun fi kowa sanin haƙƙin manzon Allah. Inda yana daga cikin haƙƙoƙin manzon Allah a yi bikin haihuwar shi, da ba wanda zai kai su sanin wannan, ba kuma wanda zai kai su aiki da shi. Wa amalul maulidi yatadammanu umuran manhiyan anha shar'an. Shi kanshi yin maulidin yana kunshe da abubuwan da a shar'ance an hana yin su, ka inshadil qasa'id shirkiyya, kamar rera waƙe-waƙe da ƙasidu wanda akwai shirka da Allah subhanahu wata'ala a ciki, wanda kuma misalansu suna nan da yawa ba iyaka. Wal ghuluwa fihi, da kuma wuce gona da iri akan manzon Allah din. Wa tashwihi suratud dini, da kuma lalata surar addini, ɓata surar addini din, saboda abubuwan da za a zo da su a wurin ana yi da sunan addini, a da yawa abubuwa ne wanda suke ɓata surar addinin, yasa a rinka ganin addinin kaman ba addinin Allah ba ne. Bi a'malil khurafiyyin wad dajjaliyin, za a zo da ayyuka na masu ƙage-ƙage waɗanda suke da maƙaryata, su zo su yi ta ƙarairayi iri-iri, a zo a yi ta tatsuniyoyi da labarin ƙanzan kurege iri-iri. Tun ana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ya koma ma maulidin ba abin da ake yi sai kowa ya gwada waliyin shi da matsayin waliyin shi da karamomin waliyin shi, na wancan yafi wannan, na wancan yafi wannan, ya koma shine abin da ake yi a wuraren maulidin. Wa hunaka bid'un ukhra bi sababil ghuluwi fi rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mala ya ce akwai wasu bid'o'in ma daban wayanda suke faruwa sababin wuce gona da iri da ake yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan shine ƙarshen wannan gabar wadda ta shafi magana akan tasirin da guluwi yake yi a cikin al'umma, yana haifar da ƙirƙirar bid'o'i da yawa. Wayannan kaɗan ne daga cikin bid'o'in da guluwi ya haifar da su a cikin mutane waɗanda malam ya ba da misali. Saura ƙarashi sai ƙarasu sai gaba ta ƙarshe. Malam ya ce aina nahnu min mahabbatin rasul wattiba'ihi. Mu ina muke, ina matsayinmu dangane da san manzon Allah da bin manzon Allah. Yanzu mun ji bayanai tun daga farkon littafin har zuwa nan. Mun ji yadda ake son manzon Allah, me ma ake nufi da son manzon Allah ɗin da hukuncin shi da komai, da yadda sahabbai suke son manzon Allah, da darajar son manzon Allah da komai duka mun ji. To mu a me matsayinmu, a ina muke a cikin wannan babin? Wa akhiran, mala ya ce ƙarshe dai, mimma sabaqa, daga cikin bayanin da ya gabata a baya, alimna wujuba mahabbatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun san wajabcin ƙaunar manzon Allah da san manzon Allah. Mun san cewa aiki ne na wajibi. Yadda sallah take wajibi akan ka, haka wajibi ne ka so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa samaratiha, kuma mun ji irin fa'idar da ake samu idan an so manzon Allah. Mun ji irin darajar da mutum zai samu duniya da lahira. Sannan wa ta'allamna mafhumal mahabbati, sannan kuma mun karanta mun fahimci menene ake nufi ma da san manzon Allah din. Wa kaifa ahabba sahabatu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma mun ji yadda sahabbai suka so manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. An ba da misalin Abubakar da Umar da sauran sahabbai daban-daban waɗanda malam ya ba da misalansu da irin ƙaunar manzon Allah da suka nuna, duka mun ji. Wasta'aradna alamatu mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan mun bujiro da alamomi na san manzon Allah. Yanzu mun daina jin cewa kawai wane ya zo ya ce masoyin annabi ne, shine mai ƙauna annabi, kawai shi ke nan mu yadda. An bujiro da alamomi ga sunan da yawa wanda da su ake gane mai son annabi, da su ake aunawa. Bala ya ce mun bujiro da wannan. Wa ma hiya asbabu taqwiyatu hadhihi almahabba, sannan kuma mun ji menene sabubban da suke ƙara ƙarfafa son annabi a zuciyar mutum. Ma'ana idan ma mutum son annabi yana da rauni, an faɗa mana ga abubuwan da idan ka yi, waɗannan abubuwan za su ƙara ma ƙarfin son annabi a cikin zuciyarka. Wa ra'ayna al-farqa bayna al-ittiba'i wal ibtida'.
Fi mahabbatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma mun ga bambanci tsakanin bin manzon Allah da kuma ƙirƙirar biɗa a cikin san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ake san manzon Allah ta hanyar bin manzon Allah, ya kuma ake da'awar san manzon Allah ta hanyar ƙirƙirar bid'o'i. Mun ga bambancin da yake tsakanin waɗannan ɓangarorin guda biyu. Wa zakarna anna ahamma asbabal ibtida'i huwa al-ghuluw fihi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce kuma mun ambaci cewa muhimman sabubba da suke haifar da biɗa a wurin san annabi shine wuce gona da iri akan manzon Allah din, shine yake haifar da bid'o'in. Ta yanda yanzu a ƙarshe muka ji abubuwan da yake haifarwa na bid'o'i. Wa ma hiya atharuhu, kuma mun ji tasirin da wuce gona da iri akan manzon Allah yake yi. Wa ma huwa hukmuhu, kuma mun ji menene hukuncin wuce gona da iri akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wayannan abubuwan a dunkule ya kawo mana, ya sake dunkule mana littafin duka da abin da ya kunsa. Sai ce fa aina nahnu min imanihi wa ibadatihi wa akhlaqihi sallallahu alaihi wa sallam. Mu yanzu ina muke, me matsayin mu dangane da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake da shi? Imanin manzon Allah, mu kuma ya imanin mu yake an hada da imanin manzon Allah? Sannan ibadar manzon Allah, ya ibadar mu take dangane da matsayin ibadar manzon Allah? Sannan ya ɗabi'un mu da halayen mu suke idan an kwatanta da ɗabi'u da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Dan da wannan ne za a iya gane san manzon Allah, irin imanin shi, kai kuma ya irin imanin ka yake, irin ibadar shi, kai ya irin ibadar ka take, irin ɗabi'un shi, kai kuma ya irin ɗabi'unka suke. To mu menene alaƙa tsakanin na manzon Allah da namu? Wannan yana buƙatar ta amsa dangane da wannan tambayar, ma'ana hisabi ne kowa zai yi ma kanshi ya auna ya gani. Hal allamana ahlina hubbu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Shin mun koyar ma iyalan mu san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Muna koya ma 'ya'yanmu da matanmu san manzon Allah da ƙaunar manzon Allah? Muna sa musu a zuciyarsu? Muna sa musu wannan lokacin da za su yi bacci, mu tunatar da su manzon Allah da ƙaunar manzon Allah su kwanta da shi? Ko a'a, fim kawai suke kallo sai su kwanta da shi a cikin zuciyarsu su yi bacci da shi? Me muke sa musu a zuciyarsu suna kwana da shi? Me muke sa musu suna tashi da shi? Shin mun karantar da su san manzon Allah da ƙaunar shi? Hal allamnahum sunnatahu wa hadiyahu wa shama'ilahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Shin mun karantar da iyalanmu sunnonin manzon Allah da shiriyar manzon Allah da kuma sifofi na manzon Allah ɗin, yadda yanayin rayuwar shi take? Wataƙila wani a gidan shi ba a taɓa zama an yi bayanin irin yadda manzon Allah yake ba. Shi bai taɓa yi ba, shi kuma bai taɓa samar da hanyar da za a yi a gidan shi a yi ma iyalan shi bayani ga sifofin manzon Allah, ga yanda fuskar shi take, ga yanda jikin shi yake, ga yanda mu'amalar shi take, ga yanda yake magana, ga yanda yake tafiya, duka wannan babu. To shin mun karantar da iyalanmu waɗannan a cikin gidajenmu ko ba mu yi ba? Wa hal imtathalna awamirahu wajtanabna nawahihi? Shin mun aikata abin da ya ce ma a aikata, mun nisanci abin da ya ce a bari, ko ba mu yi ba? Duka wannan alama ce daga cikin alamomin me? Alamomi na san manzan Allah. Shin muna yin abin da ya ce, muna nisantar abin da ya hana a gidajenmu da aikinmu da wurin sana'o'inmu da kasuwanninmu, ko ba ma yi? Wa hal tahakamna ilaihi fi munaza'atina wa khilafatina wa mashakilina? Shin muna mai da hukunci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da muke jayayya da juna, muke saɓani da juna, muka samu matsala a tsakaninmu? Shin muna cewa a koma sunnar Manzon Allah, a gaya manzon Allah yayi me ya ce ayi, muna komawa zuwa gare shi?
Ko muna tsayawa ne mu zartar da hukunci gwargwadon yadda san ranmu ya kama, gwargwadon yadda zuciyarmu ta raya mana? Muna yin haka ko ba ma yi? Wa hal nasarna sunnatahu wa amilna biha wa allamnaha lin-nas? Shin muna ba da taimako da kariya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? In mun ji wani ya taɓa sunnar Manzon Allah ko ya soki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ba da kariya ga wannan, ko kuma muna aiki da ita sunnar, ko ba ma yi? Wa allamna halin nas, shin muna karantar da mutane sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko ba ma yi? Wayannan su ne tambayoyin da ya rufe da shi, wayanda za su iya nuna maka matsayinka a wurin san manzon Allah da ƙaunar manzon Allah. Ta hanyar bibiyar waɗannan tambayoyin ka gane matsayinka, kai a ina kake, ta hanyar za ka iya gane kai masoyin annabi ne ko ba masoyin annabi ba ne, da wannan amsa waɗannan tambayoyin. Da aka ya ce as'alullah al'azim an yarzuqana hubbahu, muna roƙon Allah mai girma Allah ya azurta mu san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya azurta mu san shi Allah ɗin, wa hubbu nabiyyihi sallallahu alaihi wa sallam, ya azurta mu san annabin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine ƙarshen wannan risalar. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya yafe mana kurakuranmu, ya azurta mu so da ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zahiri da bayyane. Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kare ta, ya ba ta nasara, ya ba mu ikon ƙaunarta da kuma aiki da ita a duk inda muka shiga a rayuwarmu gaba ɗaya, ya kuma yaye mana bala'o'in da muke fama da su a wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.